Bash, mu tafi Gabas ta Tsakiya. Tattaunawa an ɗauki tsawon lokaci tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wanda shine ya jagoranci tawagar Amurka zuwa birnin Islamabad na ƙasar Pakistan domin tattaunawa da ɓangaren ƙasar Iran akan magana akan abin da ya shafi yarjejeniya ta tsaye da yaƙi tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To, tsagaita wuta.
Kasan
aka sai da yaƙin, to watakila gaba ɗaya aka kawo ƙarshe kenan ko. Amma ita burin ƙasar Iran kenan dama, ita ɗaya daga cikin abubuwan da ta tafi da shi kenan. Ba magana take ta a tsaye da a tsagaita wuta ba, magana take a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Ita ɗaya daga cikin abin da ta tafi da shi a matsayin wukar ƙugu kenan. An yi wannan tattaunawa, an ɗauki tsawon lokaci. Kamar yadda rahotanni suka fito, an tashi hannun riga.
Baran-baran, in ji Bahaushe.
Ba a cimma abin da ake so a cimma ba.
Dutse kuma hannun riga.
Dutse hannun riga.
Gaskiya ne.
Ba a cimma abin da ake da buƙata ba, musamman ma ɓangaren ƙasar Amurka. Sannan shi kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya yi wata barazana, wadda barazanar a yau ɗin nan ma, wato zuwa kowane lokaci, ban sanya agogon
Eastern Time yake ba.
Yawa yake ba. Misali, kamar wanda lokaci ne ƙarshen lokacin da shi Donald Trump ya bayar akan cewa dakarun sojin ruwan Amurka za su je za su yi shinge a nan Hormuz?
A nan Bahar Maliya.
Wannan tattaunawa, yaya kuka kalle ta?
To, gaskiyar
ɗaya daga cikin abubuwan da ka daɗe kana magana a kai kenan.
Kwarai da gaske.
Mu kalli yadda tafiyar take.
To, ai ni ban ɗauke shi sabon abu ba, saboda tattauna da aka je Islamabad, kuma abin da mai sauraro zai tambaya a nan, me yasa ita ƙasar Pakistan ta kasance tana tsakiyar mediation na sanya baki na kawo ƙarshen wannan yaƙin? Abu na farko, ta fuskar diflomasiya akwai fahimtar juna tsakanin ƙasar Pakistan da Iran. Kuma shi Trump abin da ya kalla, ya tsaya ya yi dubi na tsanaki, ya ga ba duk wata ƙasa ba ce za ta iya mediation, ta tsoma baki, ta kuma ja hankalin mutanen Iran su yarda da shawarorin da za su ta bayar in ba Pakistan ɗin ba, saboda Pakistan tana ɗanyen ganye da Iran, kuma suna ɗasawa manyan ƙawaye ne waɗanda ƙawancensu yana da girman gaske. Kasan ko faɗa ne tsakanin mutum da mutum, idan ɗaya cije aka kasa lallasarsa, a cewa ne ka yi haƙuri, ya ce ba san haƙura ba, sai wani ya rugo ya raɗa wani ya ce, kun ga duk wannan abin da kuke, da za ku je wajen aminin sawa ne da ke unguwa wancan unguwa da ke gida kaza, ku je ku gaya mar ya saka baki, da kun je ya masa magana kamar yankan wuka ne, bai taɓa yadda maganarsa ba. To ai haka ne, saboda ana kallon Iran tana da wannan dama, ita Pakistan akan Iran ɗin. Shi yasa Trump ɗin ya damu da sai Pakistan ta shiga. To kuma idan ka tsaya ka duba, kafin a tafi ma, a makon da ya gabata a cikin wannan shiri na ƙarshe da muka yi ranar Alhamis, mun yi irin wannan tattaunawa da Khadija Abdullahi Haya mai yabbata. Nake ce mata wannan taro da za a je Pakistan taro ne na shan shayi, babu abin da zai tsinana. Dukkan ɓangarorin ba za su yi da junansu ba saboda sharaɗin da suka kafa kansu. Kuma ita dama idan ka duba kamali Iran, ai ta daɗe tana magana cewa ita ba ma magana tsagaita ba, in yaƙin yaƙin, in barin yaƙin barin yaƙin. Amma su dama tuni mahukuntan Iran suka nuna cewa suna adawa da yarjejeniyar tsagaita wuta, saboda in ka duba terms ɗin, wato kusan ka'idojin da aka kalla, sharaɗin da aka shimfiɗa, ni na san ba ɗaya daga cikin wanda Iran za ta yi da shi. Kuma duk wata barazana da Donald Trump yake da ta da hayaki da kururuwa da ihun banza da dukkan wani abu da yake tunani zai yi amfani da ƙarfi, to abin ma da mai hankali zai kalla, da barazana da propaganda tana aiki akan Iran, da ba a ma yi yaƙin ba. Tuntun kafin a fara yaƙin, magana jirge jiragen ruwa manya na Amerika irin su Abraham Lincoln, irin su Roosevelt, Vincennes da sauransu, ai babu irin wanda ba a yi barazana ba domin Iran ta tsorata. Kuma Amerika ta gwada dukkan wata arwa da take da ita da zare ido da nuna ƙarfi da gwada kwanjinta ta fuskar ƙarfi irin na soja da zai firgita mahukuntan Iran. Ka san daga lokacin da suka sa alkyabban nan da rawani, ka kiyaye su.
Ba shi maɗan mu ɗauki wasu daga cikin abubuwan da suka faru a yayin wannan tattaunawar. Mu fara watakila ɗaya bayan ɗaya. Da jakadu ko kuma da wakilan ƙasar Iran za su tafi birnin Islamabad, an yi wani abu duk wanda yake bibiyar na kafafen yada labarai da sauransu ya ga yadda aka ɗauki jakankuna na waɗannan ɗaliban harin farko da aka fara kaiwa a ƙasar Iran, wanda yi sanadiyar mutuwar yara kusan 160 da kusan takwas.
Je mamaki.
An ga yadda a kujerun jirgi aka ɗora jakankuna na su waɗannan ɗalibai da wasu daga cikin kayayyaki na waɗannan ɗaliban Da hotunan su mamatan.
Mamatan. Mamatan, ƙwarai da gaske.
Aka tafi gurin wannan tattaunawa. Me dalilin da ya sa ƙasar Iran ta yi wannan tsarin?
To, gaskiyar magana, abin da ya sa ta yi wannan tsarin, ka san ita Iran tana amfani da hujja, kuma duk wata disclosure da za a yi da bayanin abubuwan da za su faru, su ba su yarda da amfani da propaganda wajen ɓoye gaskiya ba. Sun tabbatar da cewa sukan faɗa abin da suke ganin ya tabbata. Ai kaga ko lokacin da aka yi wa Ayatollah Ali Khamenei kisan gilla da kuma ikirarin da Amurka ta yi ta cewa ta kashe Ayatollah Ali Khamenei, dan tsaikon da aka samu na musanta abun bai kai wani matsayi da duniya za ta gamsu ba. Hukumomin Iran da kansu suka fito suka ce tabbas sun ba da confirmation na tabbacin Ayatollah Ali Khamenei. To, wani jakunkuna da suka dora sun tafi da su ne a baje kolin wajen yadda ake zaman su gane cewa a dalilin harin da Amurka da Isra'ila suka yi da kai musabbabin mutuwar waɗannan yara, sun kai ne su daga rigunansu da jakunkunansu domin su nuna gravity na jin zafin mutuwar da yaran suka yi, su kuma nuna wa Amerika cewa kullum idan muna kallon jakunkunan yaran nan da rigunan yaran nan, to ba za mu taɓa mantawa da irin ta'asar da aka yi, kuma ba za mu daina shirin yaƙin mai da ramuwar gayya ba, domin dole ne sai an biya jini da jini. Abin da ake nufi biyan jini da jini, jinin mu aka sha, to mu ma kuma sai mun ɗauki ramuwar gayya wajen shan jinin 'ya'yan waɗanda suka sha jinin mu, don kada duniya ta ɗauka in ma akwai ta propaganda, don Amerika ta iya musantawa a gurin ta ce labari ne na kamzon kurege wanda ita Iran ta zo da shi, amma hujjoji da aka zo da su, ta zo abu da abin da ake kira empirical evidence, wasu hujjoji ne wanda za a gansu karara a ƙasa. In ma akwai wanda yake shakka ko ya tunanin musantawa, saboda musanta irin wannan abubuwan wata ɗabi'a irin ta Amurka da shugabanninta da mahukuntanta. To kaga daga lokacin da aka je an je Islamabad, taro ne wanda za a yi shi ya watse. Kuma kamar yadda nake so in tabbatar da duniya, Kamalu, idan sau miliyan za a yi taro tsakanin ita Amerika da ita Iran, ba ma a Pakistan ba, a duk wani venue da aka zaɓa, duk wani guri da za a zauna, in dai ka'idojin da Amerika take so ta shimfiɗa tana nan akan bakanta, Iran ba za ta mutunta kowace ba. Sannan kuma duk ka'idojin da su ma Iran suka shimfiɗa, dole ne sai Amerika ta yadda za ta bi. To kaga suna da wani abu da ake kira two incompatible sides, wasu bangarori ne guda biyu waɗanda suka ci karo da juna a cikin tafiya. Sharaɗan da ita Amerika ta shimfiɗa sharaɗa ne wanda Iran ba za ta yadda ba. Sharaɗan da Iran ta gindaya sharaɗa ne wanda Amerika ba za ta yadda ba. Yanzu bone of contention nan, idan ka duba abin ta babu a cikin magana, za ga cewa babban abin da ya fi damun Amurka a yanzu, ba a nesa ba, ka san akwai short term objectives ake faɗa, akwai bukatu na wuri, akwai long term objectives, akwai bukatu na
Akwai bukatun da suke so su cimma da wuri-wuri, akwai wanda kuma watakila a nan gaba suke so a cimma su.
To, na farko dai, babban abin da ya damu Amurka da ƙawayenta waɗanda suke amfani da zirin na Strait of Hormuz a matsayin guraren da jiragen da suke da mai za su fita, za su shiga da fice ba tare da wani wato waigi ba. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga abin da mai sauraro zai tambaya, wai shin me ya sa Hormuz ta zama tana cikin media spotlight din abin da ake kallo a kafafen yada labarai da irin tababar da Amurka take da shugabanninta?
Watakila biyu daga cikin manya-manyan abin da Amurka ta buƙata a yayin wannan tattaunawar shine wannan na biyu.
Kwarai da gaske.
Bayan Iran ta daina kera makami mai linzami Na nukiliya.
na nukiliya. Har da ma shi mai linzami.
Sai kuma wannan magana akan wannan mashigar ta Hormuz.
To, in muka duba Hormuz, kamar yadda nake so mutane su fahimce ni, za a ga me yasa Amerika ta damu da Hormuz. Amsar anan ita ce, tun Tun da aka fara wannan yaƙi, duk wata asara da Amurka take, makamai da ta kera su a manyan masana'antun kera makamai na Amurka, makamai ne wanda aka kashe daloli masu makudan daloli masu tarin yawa, ko makamai ne waɗanda suke na zamani wanda fiye da duk wani zamani da ake tunani a yanzu, saboda latest technology ne. Sannan kuma makamai ne waɗanda suke wato sun kai matsayin da duk ƙasar da ta riƙe su a matsayin makamin da za ta yaƙi wata ƙasa, to an san cewa ta shirya yaƙi. Sophisticated weapons ne, makamai ne na zamani. To babban abin kuma da yake damun Amurka, yaya mu da muke kera makamai na zamani a tafiyar yaƙin kuma muka fi kowa asara? Asarar da suke a nan, idan ka duba zaka ga shirye-shiryen baya da muka nanata wa masu sauraro, a dai ranar duniya Amerika tana asarar dala na gugar dala har dala biliyan 1. Banda kuma ma wani lokacin ma abin yana ɗan shallakewa, duba akwai ƙananan abubuwa miscellaneous waɗanda suke faruwa. To yanzu idan ka duba dala na gugar dala wadda ta kai dala biliyan 1 a kowace rana, yau kwana nawa da fara yaƙin?
Kwana kusan 40 ina ga da takwas kenan ko da tara.
Ito zai iya zama 49.
Eh, saboda ranar Asabar na ga 46, kaga jiya Lahadi 47, yau 48 kenan.
To yau ƙwarai 48 ne exactly. To idan ka duba a cikin kwanaki 48, kamala dala na guga dala, dala nawa Amurka ta yi asara? Dala 48 nan zai iya fin haka, sanda akwai abubuwan da suke biyo baya wanda ba a saka su a cikin ƙididdigar da ake fitarwa ta yau da kullum.
Dala miliyan 48 ko dala biliyan 48.
Dala biliyan 48, ba miliyan ba. To kuma babban abin da yake damun su, ita kuma Iran tana amfani da makami wanda ake kera su daga gida, na gida ne, locally a made weapons ne, a gida ake yin su. Sannan kuma kiyasin da makiyasa masu kiyasi suka bayar, cibiyoyi da yawa da hukumomin ƙididdiga, har ma da irin ta su Brookings Institution da ke Washington, sun fitar da ƙididdiga cewa a cikin asarar da ake, a cikin kashi 100, America na asara kashi 75 cikin 100, duk da ta yi deploying ɗin waɗannan makamai, ta girke makaman nan masu tsada. To kaga idan ka duba kashi 75 cikin 100, ita kuma Iran tana asara kashi 25 cikin 100, kashi da biyar cikin da 25 cikin 100 nan. Sai kuma aka waye gari ikon da ita Iran ta samu na riƙe makogaran mashigin ruwan a Strait of Hormuz sai kai matsayin da su kuma waɗancan ƙasashe na yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka sai suka zama cewa an ware su wajen amfani da wannan ziri na Hormuz. Cent guda ɗaya ba sa sisin kwabon Amerika baya gita. Sai kuma ya zamanto suke kallon a to ai Hormuz yanzu ta dawo ƙarƙashin control ɗin America a Iran, har ya kasance cewa Iran ta kafa wani toll gate, wurin da ake karɓar haraji. Duk jirgin ruwan da yake da mai wanda zai wuce ko zai biya haraji din, sai wanda ita Iran ta tabbatar da ta bashi sahalewa. Akwai manyan ƙawayenta waɗanda suke abokan hudarta. Idan ka duba akwai China, idan ka duba akwai irin su Japan, idan ka duba akwai irin su India, akwai irin su Spaniya da sauransu. Duk waɗannan ƙasashen sai wanda ita Iran ta sahale su wuce ta mashigin ruwan Hormuz din, kuma duk da ladan gaben da Iran take samu. To wannan kuɗin da Iran take samu ta amfani da ikon da take da shi akan wannan mashigin ruwan Strait of Hormuz din, to waɗannan kuɗaɗen take amfani da su wajen farfadowa ta redeeming losses, ta farfado daga irin asarar da ta yi ta cikin kashi 25 na asarar da take a kiyasi da ƙididdigar masana. To ita kuma sai America take ganin an bata empty handed, wato abin da ake nufi hannun ba komai, saboda ita gashi tana asarar manyan makamanta, gashi ba ta da wani leeway, ma'ana ba ta da wata kafa wadda take farfado da irin asarar da ta yi. Kaga abin ya dame su goma da goma. Saboda haka kuma idan ka duba zaka ga cewa wannan ne abin da ya damu Trump din, ya ce mutukar ba a buɗe, ai kaga da an buɗe, ai da an buɗe wannan ziri na Hormuz din. To sai kuma a cikin ka'idar da ita Iran ta shimfiɗa, sai ta shimfiɗa ka'idar cewa in dai ba a daina kai hari ga 'yan Hezbollah a Lebanon ba da Lebanon ɗin kanta, wanda Isra'ila kuma ta dage akan kai hare-hare gabanin daidai lokacin da ake magana za a sasanta da batun magana tattauna da za a yi a Pakistan. Kuma kamar yadda nake faɗa, duk ma wannan magana da ake ka kalle ta, duk kunshin yarjejeniyar da aka kawo, Isra'ila dama ba ta mutunta irin wannan dama. Kuma Gwamnatin Isra'ila.
Ai kamar ita ta janye ma, kamar ita ta koma ta noki, ita ba da ita ake wannan tattaunawa.
Kamar ma ba da ita ake ba. Saboda haka
Dan zaka ji an ce ga wakilan ƙasar Amurka.
Eh, ga wakilan.
Amma baka jin na Iran.
Eh, ba.
Ai baka jin na Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Sai dai na Iran, sai na Amurka.
To kaga idan ka riga ka duba, zaka ga daga lokacin da aka ci gaba da matsa hare-hare a Lebanon da sansanonin Hezbollah da ke Lebanon ɗin, to sai ya kawo ita kuma Iran take ganin cewa tunda su waɗannan 'yan Hezbollah ɗin Iran take mara musu baya, hararen da Isra'ila take kaiwa sake babu kaidi, to ai wani abu ne da yake nuna cewa wanda yake tunanin ma za a mutunta buɗe Hormuz, to ya canja tunaninsa. Shine suka yi maza karab suka ɗauko katon kwado suka ƙara kulle wannan mashigin ruwa na Hormuz. To kaga ɗaya daga cikin abin da ya dagula maganar tafiyar yarjejeniyar, kuma kallon yadda abin yake farawa, tuni ma an yi defeating ɗin MC yarjejeniyar. Abin da ake so a cimma buri a Pakistan tun kafin a je a tattauna, kuma burin ya ƙare. Sannan kuma na sai batun magana.
Faɗi magana ta biyu.
Sai batun magana da muka yi, ita ce ta makamin To gaskiyar magana, wannan maganan a cikin sharuɗan da Amurka ta shimfiɗa, in dai akwai magana sai Iran ta yi watsi da shirin ta na mallakan makamin kare dangi, to gaskiyar magana babu wanda zai iya gaya maka lokacin da wannan dambarwar za ta kare, saboda ba wani mahaluki a doron ƙasa, babu shi na nanata, wanda zai iya tankwasa mahukuntan Iran, musamman waɗanda suke dakarun waɗannan kusan zan iya cewa manya-manyan kusoshin juyin juya hali wanda ake kira Iran Revolutionary Guards, waɗanda suke juyin juya hali na addinin Musulunci a shekara ta 1979, kuma har gobe spiritual leaders ne, shugaban addini ne a Iran.
makaman nukiliya.
Su suke faɗa aji, su suke mulki, su suke fito da ƙuduri, su suke ba da umarni. Ba na jin in dai akwai tsatsan irinsu wanda yake motsi a doron ƙasa, ba za su taɓa ba da kai bori ya hau akan maganar mallakar makamin nukiliya. Ko babu wata ƙasa ta fuskar diplomasiya ko matsin lamba da duk irin natijar da Iran take kallanta da shi wanda za ta saurari bayani, ko su Pakistan ɗin ne. Yau da Pakistan za ta ce Iran dakatar da shirin ki na mallakar makamin kare dangi, tambayar da su ma za su yi wa Pakistan ɗin, to ko ba ku mallaki makamin kare dangin ba? Tunda kaga ita kanta ita Iran ɗin, idan in ka duba ita kanta Pakistan ɗin ta mallaki makamin kare dangi a shekara ta 1998, ita Pakistan, bayan kuma India ta mallaki nata a shekara ta 1974.
Wai Baba Bashi, domin a zauna lafiya, me zai hana ita ƙasar Iran ta buɗe wannan mashigar ta Hormuz? Me zai hana ta ce to shikenan, ba magana ake akan nukiliya ba, to shikenan mun daina? Misali kamar abin da ya faru a lokacin da aka kai mata hare-hare a watan Mayu zuwa watan Yuli na shekara ta 2025, lokacin da aka yi ɗanyi wannan kwanaki kaɗan ɗin, aka ɗanyi gwagwarmaya tsakanin Isra'ila da kuma ita ƙasar Iran ɗin. Ai Amurka ta ce ta kai har-hare a cibiyar da ake samar da ita wannan nukiliya ɗin. Ita kuma Iran ta amince a wancan lokacin akan cewa ta daina ko kuma ta dakatar da aikin nukiliya ɗin. Yanzu kuma an dawo ana maimaita kalma ɗaya. Me zai hana a zauna lafiya ne a duniyar?
To ai ita abin da Iran take faɗa, a daina kai hare-haren da Isra'ila take kaiwa a Lebanon. To kaga da ai da aka fara abin, ai kaman wasa, kafin a kai ga tsananta hare-haren, ai Iran ta nuna diplomatic will ɗinta na niyya a diplomasiyanci cewa har an buɗe ai Strait of Hormuz ɗin, kowa ya sani an buɗe. Saboda haka ita Isra'ila ita ce major culprit, ita ce wadda ba ta so a samu zaman lafiya. Kuma idan Eh, ita ce kanwa, saboda in za ka yi wa ita Iran da mahukuntan su adalci, ba a san su da tashin tashinar kitsa duk wata rigima da za ta hana zaman lafiya.
ita ce kanwa.
Ai su peacemakers ne, ba peace destroyers ba ne, ba masu lalata zaman lafiya ba ne ba. Saboda in ka duba za ka ga wa suke takala, su ba sa takala faɗa. Kuma duk faɗan da kaga an yi da Iran, to takala su aka yi. To shi me yasa mai takala faɗa bai sake tunanin ɗaukar matakin takala faɗa ba? Ba sai da ka takala ba aka mai da martanin, sannan aka shiga hali na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Duk mai tsokano gidan ruwa bai so al'umma gidan rina nake so in ce, bai so al'umma da suke zaune jikin gidan wannan rina su zauna lafiya ba. Saboda haka ai maganar anan ita ce, waɗanda ba sa son zaman lafiya ai Amurka da Isra'ila ne. Kuma menene laifin Iran?
Na mallakan makamin ƙare dangi. Ƙasashe guda nawa suka mallaki makamin ƙare dangi? Amurka ba ita ta fara gwada makamin ƙare dangi ba shekara ta 1945 ba ƙarƙashin Manhattan Project bayan yaƙin duniya na biyu ba. Rasha ba ta bi bayan ta ba, bayan ita Amerika ta gwada nata a shekara ta 1945. Rasha ta gwada nata a shekara ta 1947. Birtaniya ta gwada nata a shekara ta 1952. Faransa ta gwada nata a shekara ta 1960. China ta gwada nata a shekara ta 1964. India ta gwada nata a shekara ta 1974. Pakistan ta gwada nata a shekara ta 1998. Korea ta Arewa ta gwada nata a shekara ta 2003. Wato wannan wani tsari ne kamali yadda ake so a juya duniya ta dawo ƙarƙashin fitila ɗaya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Amurka take kallon yau a duniya a tsarin iko tsakanin ƙasa da ƙasa da alaƙar diflomasiyyar duniya a kalle ta babu kamanta, ita ce wadda za ta faɗa a ci.
Ai wata rana na tambaye ka babashi, na ce Amurka ita ce 'yar sandan duniya, ka ce ita ce 'yar sandan duniya.
Gaske ita ce 'yar sandan duniya.
To don me yasa ita Iran ba za ta amince da tsarin da 'yar sandan
To ai 'yar sandan duniyar da ta bi ba legitimate diplomatic means ta bi ba, ba tsari na halaccin diplomasiya, tsari ne na crude exploitation, ma'ana tsari ne na Na kama karya.
kama karya.
Ai da tsari ne aka ɗauko shi a doron dokokin yadda da yadda tsakanin ƙasa da ƙasa. Yau da a ce ƙasashe na duniya su suka taru a umbrella ɗaya suka ce America zaman mana ke ce 'yan sanda na duniya, da consensus opinions ɗinmu da ra'ayinmu da amincewarmu da gida ya yadda ko a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar jefa ƙuri'a mun yadda a tsakanin ƙasashe cewa ke ce 'yan sanda. Amma je kana yi ka ci ta ɗora kanta ne akan al'ummar duniya, ba don komai ba saboda tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ba don komai ba tana da ƙarfin makamai. To kaga inda abu ne aka yi a doron kama karya, kuma inda haka ɗin ne, to me yasa ƙawayen Amurka ɗin waɗanda ta amince musu ɗin, kaga in ka duba da duniya za a tsaya a yi nazari, ko su ƙasashen yankin Gulf waɗanda suka yadda Amerika Allah su ce, da sai ta yi tunanin cewa duk muke kallon kasancewar kujeranmu ta mulki, su waɗannan sarakunan yanka su gane cewa sun dogara da irin kariyar da Amurka take ba su. Me yasa Amerika ɗin duk wani gata da ya kamata ta yi ta ba su kariya bisa mallaki makamin kare dangin ba? Ba wata ƙasa a yankin Gulf guda ɗaya, duk Middle East, ina so in gaya maka kamar ba wata ƙasa da take da makamin kare dangi idan ba Isra'ila ba. Sai kuma ya kasance cewa ita Iran yanzu ta fara ta yi tafiya tafiya mai nisan gaske, yanzu kashi 5% ya rage mata da ta tabbatar da ta mallaki makamin kare dangi. Ai genesis ɗin yaƙin ma, dalilin wannan yaƙin da ake, Kamalu, ai wai me yasa ita Iran za ta mallaki makamin kare dangi? Domin ina so in gaya wa duniya da masu sauraro, da yau Iran tana da makamin kare dangi, Trump ko giyar wake ya sha, ba wai ana ganin shi kule-kule ba ne ko ina gaba ne, ai da maganar yaƙi da Iran ɗin bata taso ba. Ita kuma Iran tana ganin mutuncin duniya da kariyar duniya da kare musu haƙoƙin su da sovereignty ɗinsu a matsayin ƙasa mai 'yanci, ba za su iya samun damar gudanar da harkokinsu ba ba tare da sun samu wata tsangwama ba, sai sun mallaki wannan makamin kare dangi. Kuma ina ƙara nanatawa masu sauraro cewa ba wata ƙasa a duniya, ba wani mahaluki da tsoma bakinsa zai za a iya tsoma baki. Yanzu gashi an tsoma baki dan ai Iran ta da ta je wajen zaman tattaunawa ta neman bakin zaren da aka yi, amma ni ban ga wata ƙasa da za ta fito ta gaya mahukuntan Iran cewa ku ba abin da Amurka ta ce, ku yi watsi da maganar mallaka makamin kare dangi. Kamaluddin ba a halarci wannan mutumin ba, ba halicce shi ba.
Papa Roma dai ya buƙaci a zauna lafiya.
Eh, ai yanzu na
Da ya buƙaci a zauna lafiya, zai kai ya kai ziyara a ƙasar Algeria ba. Da ya buƙaci a zauna lafiya, shugaban ƙasar Amurka ya mai gargaɗi, ya ce to ai inda ba na wannan kujerar da baka ma zama Papa Roman ba. Dan me zaka zo ka ce a zauna lafiya, a dinga tattaunawa a maimakon yin yaƙi?
To kaga
ba za a zauna lafiyan ba kenan.
To kaga ai wato ka gane Kamalu, duk inda kutun gwilar hura wuta kada a zauna lafiya tana gindin Amurka. Yanzu kaga kwanaki akwai wani sabe da aka saki, wanda na karanta sabe ɗin, wani bincike da aka yi a nan kuma within America ne ma, a wannan cibiyar ta Brookings ta Washington. Wani masani ya ƙididdiga cewa fitintinin duniya tun daga bayan yaƙin duniya na biyu zuwa yanzu, America tana da haƙƙin fitintunan da suka kashi 75 zuwa 80.
A abubuwan da suka shafa sassa daban-daban na duniya.
Sassa daban-daban. In ka duba intervention, tsoma baki a wata ƙasa, su je su samu shugabanni da arzikinsu, su je su kwashe kuɗin ƙasa su mallakawa Amurka. Duba abin da kuma Iran, akwai abin da mutane ba su gane ba. Wannan bakin cikin da Iran ta gani lokacin daular Sarki Sha na ƙarshe, Muhammad Shah Reza Pahlavi, wannan bakin cikin da suka fuskanta, har yanzu akwai dukiyar Iran a hannun Amurka a bankin Chase Manhattan. Kuma aka waye gari Sarki Sha, saboda yana ƙaunar kujerarsa, ya yadda ya ba abin da Amurka take so. Ya shekara 27 akan kujerarsa ta dawisu, Peacock Throne, yana yadda ya so. To su ma wannan na ɗaya daga cikin abin da suke so ƙasashen yankin Gulf su kwaikwayi irin abin da Sarki Sha yi, saboda idan ka duba irin biyayya da allegiance da irin yadda suke bin America, su wannan ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai da a yanzu suka tsinduma cikin taskun da Iran take kai musu farmaki ramo gayya, ai su ma abin da ake so a maida Iran a lokacin Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi shine kwatankwacin da America a fakaice a bayan fage ta mamaye da su, saboda duk abin da Amurka take da ma za ki ga sun ba da, sun miƙa wuya. Kuma in ka duba, akwai lokacin da Donald Trump ya kai ziyara Saudi Arabia, ya kai ziyara United Arab Emirates, ya kai ziyara Qatar. Da ya je gurin waɗannan sarakunan yankan, ana tsakiyar sharafin yadda ake kashe 'yan Falastinu suke babu kaidi. Abinda zaka gane cewa ba su san ciwon kansu ba, kuma su ma ba sa ba da gudunmawa ta yadda za a kawo ƙarshen balahirar da ake wannan yanki. Ɗayan su bai buɗe baki ya ce wa Donald Trump, "Mr. President, abinda ake yi wa 'yan uwanmu da ke Middle da suke yankin Falastinu, abin nan ya wuce ka'ida. Ana kashe 'ya'yanmu, ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe iyaye tsofaffi da yara, amma an yi fumfuris, Amerika bata damu ba, illa iyaka ma goyon bayan Netanyahu take ya ci gaba da kaddamar da kisan kiyashin da yake a wannan yanki." Ƙarshe ma shi Trump da ya rena su sai cayi, "We need investment from each and every one of you. We need investment. America is in need of investment." America tana da buƙatar a kawo a saka jari, A sanya hannun jari.
sanya hannun jari.
Sai da suka ba shi dala na guga dala trillion 3. Akwai wata haɗuwa ma da suka yi da Muhammad bin Salman na Saudi Arabia, yarima mai jiran gado. Suka ce muna da buƙatar ƙarin kuɗi daga wajen Saudi Arabia. 1 trillion ya ƙara musu. Kaga suna da investment na 4 trillion US dollars. Wannan tukuicin abin da ake yi na zubar da jinin yan uwansu ne a Palestine. Kuma kullum ana maganan nan, ba su taba sukar America da kakkausan murya ba, sai dai su ce wai ba mu ji daɗin abin da yake faruwa ba. Wannan ba ma condemnation ba ne ba, kawai faɗa suke domin su kauce dukkan wani tofin alatsi ne da ƙasashen musulmi za su yi musu akan cewa ba su damu da abin da yake faruwa akan yan Palestine ba. To wanda yake taimakon a tabbatar da wannan abin, a ina zaman lafiyan zai fito? Duk wani zaman lafiya yau, inda wannan ƙasashen yankin Gulf nan fitowa suka yi free falo da Trump ya ce, su ce masa mu kwandala irin tamu ba za mu ɗauka mu baka ba, sai ka taka rawa wajen ganin ka takawa Isra'ila da gwamnatin Benjamin Netanyahu birki akan abin da ake wa 'yan Falastini. To da wannan zai sa duniya ta kalle su a matsayin cewa sun yi wani hoɓɓasa wanda ba za a ga laifinsu ba ko da abin bai tabbata ba. Amma aka rasa ɗaya daga cikin wannan ƙasashe na yankin Gulf wa sai fito ya kalli tsabar idan Trump ya gaya masa gaskiya ko ya nuna bijirewa ta fuskar diflomasiya cewa su ba za su amince da wannan zaluncin da ake ba. Babu wanda ya haka.
Baba Shau, dai wa'adi da Trump ya bayar zai cika zuwa kowanne lokaci. Kamar yadda na ce, ba zan iya tantance ainihin lokacin a agogonmu na Najeriya ba.
Kamar 1 na daren mu ne.
Ƙarfe 1 na daren mu ko?
Kwarai ko.
To ita dai Iran ta yi gargaɗin cewa duk abin da zai kawo akwai a kai wani hari.
To a shirye suke.
Duk abin da zai kawo akwai a kai hari a kowace daga cikin wato jiragenta kenan ko kuma tashar jiragen ruwanta. To dukkanin tashoshin jiragen ruwa da ke yankin Gulf su kuka da kansu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Abin da Iran ta faɗa kenan.
To kuma ni na yadda, saboda dalili abin da yasa na yadda.
Ana yin wannan cece kucen, ana magana cewa har kuɗin gangan mai ta ƙara hawa, ta kai kusan 103. Me zai faru kuma daga ƙarshe idan muka tattara a wannan tattaunawar da aka yi tsakanin Amurka da Iran, waye nasara? Yan mintuna kaɗan suka rage mana, bamu da lokaci sosai.
To wanda ya nasara a nan gurin, shi Trump yana da tunanin cewa ya tafi da wasu ƙa'idoji ko wakilansu na ga hanyar da za a bi a ga an samu galaba. Su sun tafi da high optimism.
Sun tafi da cikakken yaƙinin Iran za ta ba da kai bori ya hau. So dagewar da Iran ta yi na fatali da duk wannan yarjejeniyar da kunshin yarjejeniyar da aka kawo, ba za ta bi ba. To ni a guri na har gobe, ba ma wai a zaman tattaunawa ba, a kodayaushe Iran ita take da nasara, saboda America ita take so a daina yaƙin. Ai shi Trump cin kunamar kwaɗi yake, tana cizon sai yana tauna, amma ba dan daɗi ba. Kuma wannan abin da zai faru, ita Iran abin da ta ce zai faru din abu ne da bana shakka. Bata taɓa yin maganar da bata cika alƙawarinta ba, ba ta amfani da propaganda mai nauyin gaske wajen cimma bukatarta. Da America ce ta faɗi wannan, ai ta yanzu America duk abin da ta so ta faɗa, ai tuni ta kwancewa kanta zane a kasuwa. Daidai lokacin da shugabanninta, a lokacin da shi Trump yake cewa "A whole civilization will die tonight", wata daula ko wata alƙarya wadda ta samu ci gaba a daren yau take karewa, to ta kare din. A ranar da Trump ya yi wannan maganar, kafin wa'adin ya kai ƙarshe, a cikin shirin mu tattauna, wanda ke bi na zai yadda.
A ranar ɗaukacin mutanen Iran ɗin suka fito suka je gurin da aka ce za a kai hare-hare.
Ba ma dukiyar mu ba, da mu mu mutu tare. Kuma na ce Trump ƙarya yake. Na ce duk wannan magana da take, kada ki mamaki Khadija, ya zuwa ƙarshen expiry na deadline din na karewar wa'adin, Trump zai iya mai arako.
Akwai yiwuwar hakan zai ƙara
Saura awa ɗaya, saura awa ɗaya tak a ranar Amerika ta mai ara koma ba. Kuma wannan din ma zai iya kasancewa haka. Sannan kuma in bai kasance hakan ba, mutukar Amerika ta aiwatar da abin da take so ta aiwatar, to bayanin da Iranian suka yi da su shugabannin Iran cewa kowane interest ma da yake wannan ruwan da duk wata mashigi za ta shiga cikin hadari, to kamala ba na shakka martan da ita Iran za ta bayar sai ya tabbatar da cewa su yan halak ne.
Hutsawa na ƙasar Yemen su ma sun ce idan aka sake dawo da wannan yaƙin, to fa su ma za su shiga ka'in Wannan abin me yake nunawa a tafiyar duniya ma gaba ɗaya?
Wannan ma haka ne.
Ba shi kuma ka daɗe kana cewa wannan yaƙin da aka fara yaƙi ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci. Wannan yana ƙara fito da cewa sai lokacin da aka ga tsayawar yaƙin kawai.
Eh, wato shi yaƙin, in ka duba yaƙin da nace zai ɗauki tsawon lokaci, yaƙi ne wanda aka faro shi tsakanin Ukraine da Rasha. Shi kuma wannan yaƙin har yanzu ta inda nake kallon sa ba zai ɗau tsawon lokaci ba. Saboda abin da yasa ba zai ɗau tsawon lokaci ba, ita America tintin ta samu matsala. Matsalar da ta samu a nan shine taron dangin da take tunanin ƙasashe na yammacin duniya waɗanda suka saba su ba da gudunmuwarsu a irin wannan abin, kowa ya janye. Keir Starmer na Birtaniya ya ce ai it's not a British war, ba yaƙin Birtaniya ba ne.
Ya ma ƙara maimaita
ya ma a jiya ma ya maimaita ko. To kaga wannan koma bayan ba ƙaramin daman Amurka ke ba. Ƙasashen ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO da ƙasashen EU na European Union, Tarayyar Turai, su ma sun yi gum da bakin su da kuma nuna alama cewa ba za su taɓa ɗaukar duk wani mataki wanda za su mara Amurka baya ba, domin Trump yaƙin America ke, ba yaƙin EU ba, ba yaƙin Birtaniya ba, ba yaƙin Emmanuel Macron ba, ba yaƙin wata ƙasa a west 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 ba.
Tarayyar Turai, A can ƙasar Hungary ma an ce wani makusanci na wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma Netanyahu ya faɗa a zaɓen da aka yi a ƙasar ta Hungary bayan shafa tsawon lokaci. Yanzu a nan ɗin ma ka iya cewa ɓangaren ya koma na waɗanda ba sa shiri da Netanyahu da kuma shi Donald Trump.
Kwarai da gaske.
To hakan me yake nunawa?
Wato abin da yake nuna cewa shi Donald Trump yanzu ya zama abin da ake kira nema ya ake a fuskar diplomasiya a maida shi abin nan da ake cewa persona non grata, wato ya kasance kowa baya buƙatar ka, kowa kin kai. Kuma kai idan akwai nazari ga mutumin da yake gani yana shugabantar babbar kujera ta duniya, ya kowa zai kalle ka a matsayin wanda ba a so. To kaga so dole kai self examination, ka dubi kanka da kanka, ka kalli cewa akwai wata matsala a ƙasa. Dan kuma yana ɗaya daga cikin shugabannin Amerika waɗanda ba sa koyan darasi daga tarihi. Menene baya a Vietnam ba? Wani abun kunya ne Amerika bata ji ba? Shugabanni da suka ratso wannan yaƙin tun Kennedy har zuwa Richard Nixon, ai babu abin da basu kalla ba. Daga ƙarshe ba su yi nazarin consequences, wani abubuwan da zai biyo ba. Ƙarshe lokacin Nixon nan Amerika ta janye sojojin ta cikin kunya. To wannan ma tsakanin Iran da Amurka, sai Iran ta sake zama Amerika sakan Vietnam. Saboda ni abin da ne yaƙi ne kuma nake kan bakana cewa duk wannan hayaniyar da ake ba za ta yi tsayin da ake tunani ba, saboda economic interest ya ratsa.
Akwai abin da ya shafi harka ta tattalin arziki.
Kuma America ba za ta iya affording ta jure asarar da bata da lokaci.
Amma an haura kwanaki 40 yanzu.
Ko an haura
muna tunkarar watanni 2 ana wannan.
Ko an haura din.
Yanzu yaƙin da ake da Ukraine da Rasha, shekara nawa muke ciki yanzu? Ya ta kai kusan dosa shekara 4. To amma kuma wannan na kwana 1, 2, 3 zuwa 40, ba a kai wata 2 ba. Idan ka kalle shi, ba abin da za ka yi analysis ba ne kai nazarin cewa ga kamannin dai. Dole ka kalle shi. Ni a yadda nake kallon sa, asarar da ake tafkawa da jin kunyar da ake da wariya ta fuskar diplomasiya da Amerika take fuskanta da rashin goyon baya da ƙawayenta na baya suka bata a shekarun baya ko lokacin da aka yi yaƙin Gulf, duk babu irin wannan taimakon da ake magana. To duk ƙarshen ƙarshe Amerika sai ta durƙusa akan yaƙin, ta ce a duwa daina. Ka rubuta ka aje a diary ɗinka, ba zai ɗore ba tsawon lokacin da ake tunani.
To Allah ya samu dace baba.